Amurka ta ba da dokar biyan haraji kashi 12.5% kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Najeriya a ƙarƙashin wani sabon tsarin kasuwanci da ya shafi ƙasashen da ba su kafa ingantattun dokokin hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin tilas ba. Matakin ya fito ne daga ofishin wakilin kasuwanci na Amurka, wato USTR, kuma ya shafi kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashe 60 da gwamnatin Amurka ta ce ba su da isassun matakan hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin tilas. A cewar USTR, an ɗauki wannan matakin ne bayan gudanar da bincike ƙarƙashin sashi na 301 na Dokar Kasuwanci ta Amurka, wanda ya haɗa da tattaunawa da jama'a, sauraron ra'ayoyi da kuma tuntuɓa da gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki. Hukumar ta bayyana cewa ƙasashen da suka riga suka kafa ko suka yi alƙawarin kafa dokokin hana shigo da kayayyakin da aka samar ta hanyar aikin tilas za su fuskanci harajin kashi 10%, yayin da sauran ƙasashen da abin ya shafa, ciki har da Najeriya, za su biya harajin kashi 12.5%. USTR ta ce manufar sabon harajin ita ce ƙarfafa ƙasashen abokan hulɗar kasuwanci su ɗauki matakan da suka dace domin yaƙi da amfani da aikin tilas a cikin hanyoyin samar da kayayyaki a duniya. Sai dai gwamnatin Amurka ta bayyana cewa wasu kayayyakin ba za su faɗa ƙarƙashin wannan sabon harajin ba. Kayayyakin sun haɗa da wasu muhimman albarkatun ƙasa, kayayyakin da ƙarancinsu ka iya haifar da tangarɗa wajen samar da su a cikin Amurka, da sauran kayayyakin da ke ƙarƙashin keɓancewa da aka tanada. Ana sa ran sabon harajin zai shafi wasu daga cikin kayayyakin da Najeriya ke fitarwa zuwa Amurka, yayin da masana harkokin kasuwanci ke ci gaba da nazarin tsarin matakin da alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Daga birnin Kebbi, Asma'u Salihu Yawuri, Starlight Media 101.